'Yan shaye-shaye, ina 'yan wiwi da tramadol da codeine da duk wace tsiyan ne, ku fito, yau an zo kanku. Kafin mu ci gaba da bidiyo ɗin nan, bari mu ɗau minti 1 na nuna muku wani mobile application. Sunan wannan mobile application ɗin Sauƙi, za ku iya downloading ɗin shi a iPhone ko a Android. Sauƙi wani mobile application ne na sayayya, za ku iya sayan kaya kala-kala daga kayan gida zuwa kayan kicin da duk wani abin da kuke buƙata. Abin da ya burge ni da wannan application ɗin shine, na ɗaya, sun yi shi cikin sauƙi, amfani da shi bai da wahala, kuma sun yi categories ɗin da Hausa, yayin da mutum ba zai wahala ba idan yana neman wani abin da ransa yake buƙata. Na biyu shine suna da cashback. Wannan shine duk kayan da ka saya za a dawo maka da wani percentage ɗin kuɗin da ka kashe. Misali, za a baka coins ko za a baka points wanda za ka iya amfani da shi nan gaba a wani application ɗin ka sayi wani abu. Abu na uku da ya burge ni da wannan application ɗin shine suna da WhatsApp button. In ka samu matsala, kawai danna wannan WhatsApp button ɗin za ka yi, zai kai ka directly WhatsApp ka yi chatting da masu kamfanin. Kamfanin a Kano yake, saboda haka idan mutum ya yi order ba da daɗewa ba za a kawo mishi. Idan kuma order sai an shigo da shi daga waje, to za a kira mutum a waya a faɗa mishi, idan yana so sai a shigo da shi, in kuma baya so sai a dawo mishi da kuɗin shi. Wannan shine mobile application mai suna Sauƙi. A 2018 an duba an ga mutane fiye da miliyan 14 suna shaye-shaye a Nigeria. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane da yawa suna amfani da drugs kamar wiwi, tramadol, codeine, heroin, cocaine da meth. Duk waɗannan magungunan suna zuwa kwakwalwarmu ne su je su ƙara levels ɗin wasu neurotransmitters suke taimaka mana wajen nishaɗi da jin daɗi, kamar su dopamine, su serotonin, su glutamate da su endorphins. Sai su sa mutum ya je ya bugu, ya manta damuwan shi, ya je yana wasu abubuwan da da hankalin shi ba zai yi ba. Matsalan irin wannan shaye-shayen shine, na ɗaya, zai iya sa dependence syndrome. Wannan shine yayin da mutum yake dogara da waɗannan magungunan ya kasa iya tsinana komi a rayuwar shi sai da su. Na biyu, zai iya shigar da mutum wani yanayi da ake cewa withdrawal state. Wannan shine yayin da mutum yake dogara da waɗannan magungunan da in har an yanke mishi yake shiga wani hali. Ya zo ya kasa cin abinci, ya kasa bacci, ya fara zufa, yana ɓari, zuciyar shi yana bugawa, sai ya nemi maganin nan ya sha. Na uku, akwai abin da muke cewa tolerance. Wato in mutum yana yawan shaye-shaye, yawan maganin da yake sha kafin ya samu biyan buƙata zai iya karuwa. Ma'ana, yawan maganin da mutum zai sha yau, gobe yana buƙatar fiye da haka kafin ya buga shi ya samu biyan buƙata. Na jibi yana buƙatar fiye da na gobe, na gata yana buƙatar fiye da na jibi. The more kana sha, the more jikinka yana buƙatar ka ƙara kafin ka samu biyan buƙatan da da jiya zaka iya samu. Matsalan haka kuwa shine ƙiris zai iya tura mutum ya je ya yi overdose. Mutum zai iya zama vegetable, ka zo ma ka samu aspiration, wato kayan cikin ka ka amayo shi ya koma huhu. Kuma mutum ya yi overdose a wannan ɓangaren duniya kan kusan ba kamar Turai ba ne da tuni kafin a ce komai ambulance an zo an ɗauke shi, an kai shi asibiti, an sa shi ICU, an dawo da shi. Na huɗu shine mutanen da suke amfani da magungunan da sai an yi alluran shi kamar su heroin. Easily, da sauƙi mutum zai iya ɗaukan cututtuka kamar su hepatitis C da HIV, kuma su ma matsalan su daban suke zuwa da shi. Na biyar, zai iya taɓawa mutum ƙwaƙwalwa ya shigar da shi wani yanayi da muke cewa psychosis. Wannan kawai taɓuwan hankali ne, mutum ya zo ya rinka ji ya je yana gane gani, yana wasu abubuwa da mai hankali ba zai yi ba. Sannan na shida, an nuna so da yawa shaye-shaye yana sa mutum ya yi jijjiga ma, kuma in har yayi yawa zai iya sa mutum ciwon farfadiya. Wato shi shaye-shayen ma stages ne. Yawanci mutane sukan fara da experimental stage ne, sai su ji bari su dan taba su jiya abin yake. Daga nan su koma regular stage, yayin da an dan bata musu rai su ji kai bari su je su sha su dan huce. Daga nan su zo su koma daily preoccupation stage, yanda kullum kawai tunanin mutum yanda zai iya nemo ne ya sha. Sannan daga nan su je su shiga dependent stage ko addiction, yanda rayuwar mutum yake komawa kwata-kwata shaye-shaye ne kawai. A gaskiya shaye-shaye a zamanin yanzu babban matsala ne, da manya da yara da mata da mazan duka ana yi. Kuma banda illolin da zai iya yi wa lafiyan mu, shaye-shaye na zuwa ya hana karatu, ya jawo mana matsaloli da yan uwanmu da abokan zaman mu, ana ma zuwa ko ya wargaza rayuwar mutum kwata-kwata. Kuma unfortunately, duk da hukuma suna iya ƙoƙarin su su rage wannan shaye-shayen, somehow somehow har yanzu abin yana nan, kuma kamar ma karuwa yake yi. A yanzu dai shawara ga masu yi, in dai ba wai kuna so ku yi asarar duniyan ku da lahiran ku ba ne, za ku dawo kan hanya ku nemi taimakon da kuke buƙata. Duk mai son dainawa zai iya ɗaukan kafan shi je asibiti. Akwai likitocin da za a iya referring din shi wajen su. Za a iya ba da taimako ta magunguna su taya mutum ya daina. Akwai therapy, sannan akwai support groups. Allah ya rufe asiri.